Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokacin. Da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Bayan haka, kamar yadda muka saba, yau ma muna nan ɗauke da sabon labari wanda muke fatan insha Allahu zai nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku. Shi dai wannan littafi mai suna Rumfar Bayi, Khadija Bature Afra ita ce ta rubuta wannan littafi. Sannan kuma wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na ɗaya. Tare da ni Abba Effects. A shekara ta 1969 a masarautar Daura da ke cikin jihar Katsina. A lokacin ne Sarki Muhammadu Abdul-Jabbar Umar ya amshi mulki daga wajen mahaifinsa, wato Sarki Umar na biyu, bayan wata sarƙaƙiya da faɗace-faɗacen da suka wakana a cikin wannan 'yan shekarun. Bayan rasuwar tsohon Sarki Abdulsamadu kenan, a inda jama'a da yawa suka rasa rayukansu a cikin masarautar da ma garuruwan da ke kusa da su. A cikin wannan ƙarni ne na Sarki Abdul-Jabbar ya saka dokoki masu tsauri da yawan gaske ga al'ummarsa don samun cikakken kwanciyar hankali a cikin ƙasar tashi. Babu wani mahaluki da ke zaune a ƙasar ta Daura, ko in ce a cikin masarautar ta Daura, da bai san da zaman rumfar bayi ba. Waje ne da zan iya cewa duniyar bayi, wato a nan ne gaba ɗaya bayin da ke masarautar Daura suke rayuwarsu a ciki. Rumfar bayi na tattare da tarihi da kuma labarai na bayin da suka gabata. Rumfar bayi waje ne inda bayi suka maida a matsayin tasu duniyar, don kowace baiwa na da nata irin rawar da take takawa a ciki. Wannan kenan. Gudu take yi kamar ranta zai fita, ba ta ko sanin inda take saka ƙafarta. Mace ce mai kimanin shekaru 18 da haihuwa. Wani dogon numfashi ta ja, sannan ta ga daga gefe tana dafe da ƙatoton cikinta, tana zubar da hawaye masu ciwo, ƙafafunta gaba ɗaya zubar da jini suke yi, duk sun fashe sun kumbura tsabar gudun da take sha. Ina za ta je? Ya za ta yi da ɗan da ke cikin cikinta? Dole ne ko ba ta rayu ba ta haifar da shi. Wannan tunanin ne kawai yake yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Dare ne ya tsala sosai don babu wani bil'adama da ke yawo a cikin garin da ta sami kanta. Juye-juye take yi don samun wajen da za ta ɓuya. Can ta jiyo muryoyin ƙattun maza da ke binta suna neman raba ta da rayuwarta. Wata tsohuwar ƙofa ce ta hango, ta yi saurin ƙarasawa ta ɓoye a bayan ƙofar. Tana jin ɗan cikinta na masifar juya mata tamkar zai fito da kanshi. Tana jin su suna ta zagaye-zagaye a wajen suna ta faman neman ta. Ta yi saurin saka hannunta da ke rawa ta dafe bakinta, ta kulle shi gam, jikinta na ɓari. Saboda azabar nishin da take yi, tana jin wata masifaffiyar gajiya na fita a gaba ɗaya jikinta. Kusan shuɗewar minti 10 ta ji shiru, hakan ne yake nuna mata sun wuce kenan. Ta saki wata irin ajiyar zuciya. Tana ƙoƙarin miƙewa ne daga durƙushen da take, ta ji an dafa mata kafaɗarta. Zaro jajayen idanuwanta ta yi, bugun ƙirjinta kamar zai fito saboda tsabar tsorata da ta yi. "Lafiya baiwar Allah?" ta ji wata murya mai cike da nutsuwa ta furta daga bayanta. Da sauri ta juyo, suka haɗa ido da wata mata mai kimanin shekaru 29. Ta sauke ajiyar zuciya. "Lafiya, me kike yi a nan haka?" Matar ta sake tambayar ta. Ganin ta yi shiru tana ƙoƙarin buɗe bakinta ne ta yi magana. Ta ji mararta na wani azababben ciwo, a take kuma ta ji wani sanyi ya ratsa tsakiyar cinyoyinta. Ihu ta saki a bakinta da yake a bushe, da ƙyar ta kalli matar ta ce, "Ki taimaka min don darajar Allah.
Cikin rawar jiki ta tausaya wa matar, ta juya da gudu tana ƙwala kira, tana ta kiran Laure. Cikin 'yan sakannin da ba su wuce 3 ba sai ga ta tare da wasu mata su biyu sun ƙaraso wajen. Ba ɓata lokaci suka kama ta suna mata sannu gaba ɗaya. Ta gama galabaita, ko numfashinta ma da ƙyar yake fita. Wani ɗaki suka kai ta suna ta 'yan leƙe-leƙe kamar wasu marasa gaskiya. Laure ta kalli wannan matar ta ce, "Jakadiya, kina ganin abin da muke shirin yi daidai ne kuwa?" Jakadiya ta ja numfashi. "Laure, kina tunanin mu bar ta ne ta mutu ita da ɗan da ke cikin cikinta saboda kawai wata doka ta sarki? Dokar Sarki Abdul Jabbar ta farko ita ce kada wanda ya taimaki wani baƙuwar fuska a cikin ƙasar shi." Da 'yar da ke riƙe da wannan yarinya mai ciki ta girgiza kai, "Ni dai a nawa ganin mu taimaka mata, ko ba komai babu wanda za mu bari ya san wannan abin da muka aikata, bare har ya hukunta mu, ko ya kuka ce?" Gyaɗa kai suka yi su duka, sannan jakadiya ta kalli Laure ta ce, "Ki fita ki sa mana ido a waje saboda tsaro, ba na son kowa ya san halin da muke ciki." Laure ta ce haka ne, sannan ta fita da saurinta. Shiru ba ka jin komai sai nishin wahalar da wannan yarinyar take yi tamkar ranta zai fita. Cikin mintin da bai fi 27 ba sai ga kukan jariri. Laure da take waje ta sauke ajiyar zuciya sannan ta leƙo ɗakin cikin zumuɗinta. Ganin jakadiya da Hansai sun yi jigun-jigun da su ya sa ta faɗawa cikin ɗakin, hankalinta a tashe ta ce, "Lafiya?" ta tambaye su. Jakadiya ta kalli yarinyar jaririyar da ke hannunta sannan ta kalli uwar da ke kwance. Ba ta numfashi ta ce, "Allah ya ji ƙanki da rahama, baiwar Allah." Laure ta dafa ƙirjinta ta ce, "Ban fahimce ku ba." Hansai na goge ƙwalla ta ce, "Allah ya yi wa uwar mahaifiyar ta rasuwa." Zaman 'yan bori Laure ta yi, take jikinta ya hau ɓari, cikin tashin hankali ta ce, "Mun shiga uku, mun lalace, shi kenan mu kam Allah ya yi kwanan mu ya ƙare a wannan daren." Jakadiya ta watsa mata harara sannan ta kalli Hansai ta miƙa mata yarinyar da ke ta motsi da hannayenta da ƙafafuwanta ta ce, "Ungo karɓi ɗiyan nan, bari na yi wa sarkin ƙofa magana ya zo sai mu yi wa uwar abin da ya kamata a kai ta makwancinta, don shi ne kawai na aminta da shi." Da sauri Laure ta miƙe ta ce, "Me kike nufi, jakadiya? Yanzu fi sabilillahi ya za mu yi da wannan ɗiyar? Ba mu san daga wace duniyar yarinyar nan ta fito ba, shi ne za mu riƙe ɗiyarta kuma? Ni dai a nawa tunanin kawai mu kai ɗiyar nan can wajen gari mu bar ta a can, saboda dai ajiye ta a nan wani tonon asirin ne namu ai." Hansai ta girgiza kai, "Haba Laure, me yasa ne baki da ko ɗigon tausayi a cikin zuciyarki? Yanzu kawai mu kai jaririyar nan wajen gari mu ajiye ta saboda me?" Jakadiya ta kalle su duka ta ce, "Yadda aka haifi wannan jaririya a cikin rumfar bayi, to tabbas ne a cikin rumfar bayi za ta yi rayuwa, kuma tabbas dole ne mu za mu riƙe ta." Tana gama faɗar haka ta fice daga cikin ɗakin da saurinta. Sun yi mata wanka sannan jakadiya ta kira su sarkin ƙofa suka kai ta makwancinta cike da addu'o'i da kuma tausayi. Suka dawo cikin masarautar bakinsu alaikum. Washegari tun da sassafe, kamar ko da yaushe a al'adunsu na rumfar bayi, duk baiwar da take ƙarƙashin rumfar dole ne za su tashi duk su hallara a gaban ɗakin uwar bayi Dubu, wato shugabar bayi kenan. Ita ce mai kula da dukkan harkokin bayi mata da kuma kuyangin da ke ƙarƙashin inuwar rumfar bayi gaba ɗaya. Cikin kamala da kuma ɗaurewar fuska, Dubu wato uwar bayi ta fito daga cikin ɗakin nata, jakadiya na kusa da ita. Gaba ɗaya a tare suka gaishe da ita cike da girmamawa kamar yadda suka saba. Ta kalle su tana shirin magana ne suka ji kukan jariri ya karaɗe wajen gaba ɗaya. Cikin tashin hankali Dubu ta shiga tambayarsu, a ina aka samo jariri a cikin wannan rumfar bayin da masaniyarku a kai? Jakadiya gabanta ya faɗi, haka ma Laure da ke da gefenta. Shiru kake ji kowannensu ya kasa magana kamar ruwa ya cinye su. Dubu ta ce, "Ba da ku nake magana ba?" Jamila ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ina tunanin Hansai ce ta haihu a daren jiya, tunda ita kaɗai ce mai ciki a duk faɗin wannan rumfar." Dubu cike da mamaki ta ce, "Hansai dai?"
Jakadiya ta yi saurin cewa, "Eh, don a jiya ni da kaina na amshi haihuwar tata, kin san tun da ta dawo daga rakiyar Gimbiya Kilisa ƙasar Rana ta dawo da laulayin haihuwa." Dubu ta ce, "In kuwa haka ne ina taya Malam Kamilu murna ƙwarai da gaske, shi ma bawa ne kuma mijin Hansai." Gaba ɗaya wajen suka hau murna, Dubu ta saka Laure ta yi mata kiran Hansai. Ita kuwa Hansai dama tana ta fama da wani ciwon ciki ne 'yan watannin da suka wuce, cikinta ne ya kumbura sintim tamkar wata mai juna biyu. To a daren jiya ne mijinta Kamilu ya samo mata magani daga ƙasar Zazzau, tana sha kuma sai Allah ya sa ta warke, wannan kenan. Laure ce ta yi kiranta bayan ta sanar da ita duk shirin da suka yi wa Dubu a waje. Tana fitowa ɗauke da jaririya a hannunta. Gaba ɗaya bayi suka ɗau shewa don kuwa yau ne kawai aka taɓa haihuwa a cikin rumfar bayi. Dubu da kanta ta sa wa wannan jaririyar suna Juwairiya. A take rumfar bayi ta hau shewa da murna. Ɗanyen dabino suka kwaso daga rumbu suka hau rarraba wa junansu cike da tsantsar farin ciki. Don a ganinsu tamkar wata babbar kyauta ce Allah ya kawo musu. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Jakadiya da Hansai har ma da Dubu da Laure suka ci gaba da kula da Juwairiya. Dukkanin baiwar da take cikin rumfar bayi tana matuƙar son ta. A haka labari dai har ya je kunnen Gimbiya Kilishi, wato uwar gidan mai martaba kenan. Mace ce mai shirin son mulki don kuwa da kuma son a girmama ta. Ga ta shu'umar mace ce, don kuwa gaba ɗaya masarautar ta Daura babu mahalukin da ake bawa girma kamar ta idan aka cire Sarki Abdul Jabbar. Yaransu biyu ne kacal, mai martaba da mai martaba. Akwai ɗanta Yarima Jalaluddin, shi ne mai jiran kujerar mulki, mai jiran gado kenan, sai Hamza ƙaninsa. Ganin Gimbiya Kilishi ita kaɗai ce Allah ya ba wa kyautar 'ya'ya maza a kaf dukkan matayen sarki, idan ma an haɗa har da ƙwarƙwarorinsa. Gimbiya Kilishi kawai ce ba ta da ɗiya mace kuma. Shi ya sa rashin mutuncin nata gaba ɗaya ko da yaushe ƙara girma yake. Sannan kuma ta mugun tsana sabuwar amaryar mai martaba. Don kuwa ita ma Fulani Diya, wato amaryar mai martaba kenan da ya auro daga masarautar Bauchi. Tana da ta santalo ɗan yaronta namiji ɗaya tilo wato Turaki, ana kiransa da Abdullah, sai ɗiyarta Zainaba, ita kan mace ce mai son jama'a ta inda har in dai kina cikin rumfarta to lallai dole ne ki san tana da matuƙar kyautatawa da mutunci, sannan tana mutunta na ƙasa da ita balle ga bayinta ma, shi ya sa kaf masarautar ta fi dukkanin matan sarki farin jini da kuma karɓuwa a wajen bayi. Wannan kenan. Shekaru na ta tafiya inda yanzu Juwairiya na da shekara 10 da haihuwa. Yarinya ce mai karambani sosai ba ta ji, sai dai ta san iyakarta. Don kuwa kullum za ka ganta tana guje-gujenta a cikin rumfar bayi, wanda hakan yake saka bayin da ke ciki annashuwa. Ummanta wato Hansai tana ƙoƙarin ba ta tarbiyya irin tasu ta bayi marasa galihu. Haka kuma Kamilu na matuƙar son Juwairiya don dama ya daɗe yana neman haihuwa Allah bai ba shi ba. Kamilu da Hansai bayin Allah ne da ƙaddara ta faɗo musu aka siyar da su a matsayin bayi ga masarautar ta Daura. Tun da Juwairiya ta taso ba ta taɓa ko da leƙa a cikin masarautar ba, don kullum tana cikin rumfar bayi, ga shi ba ta da abokin wasa, don duk bayin da ke ciki da safiya ta yi suke ficewa zuwa wajejen uwayen gidajensu. Kamar kullum yau ma Hansai ta gama shiryawa don tafiya wajen uwar ɗakinta wato Gimbiya Kilishi. Ta kalli Juwairiya da ke zaune ta ƙura mata idanuwanta masu haske. Kamo hannunta Hansai ta yi ta ce, "Ki ci gaba da haƙuri Juwairiya kin ji, abbanki zai zo miki da alawar anjima kin ji." Juwairiya ta saki ɗan murmushi sannan ta ce, "Umma mu je ne miki rakiya." Hansai ta yi murmushi sannan ta kamo hannunta. Suna kaiwa bakin ƙofa ta sake hannun Juwairiya sannan ta shafa kanta kafin ta fice. Hansai na tafiya Juwairiya ta yi saurin ƙarasawa gaban babbar ƙofar ta leƙa. Abin da ba ta taɓa yi ba kenan saboda gargaɗin da ummanta ta yi mata.
Zare ido ta yi ganin jama'a da yawa na ta zirga-zirgar su, ga wani haske har yana haske mata ido yake yi, ga kuma iska mai daɗi da ke kaɗawa. Da sauri ta ƙarasa cikin ɗakinsu ta ɗauko mayafin ummanta ta ɓoye shi a cikin doguwar rigar da ke jikinta. A hankali ta ƙarasa madafa wato inda ake shirya wa sarkin abinci. Ta leƙa nan ta tarar da bayin da ke dafa abinci suna ta aikinsu. Ta juya da sauri ta lulluɓe mayafin a kanta sannan da gudu ta saka ƙafa ta fice daga rumfar bayi. Tafiya kawai take yi tana kalle-kalle sai washe baki take yi don ba ta taɓa ganin mutane masu yawa haka ba, balle jinsin maza, don kuwa a rumfar bayi babu namiji a ciki. Wani ɗan zomo ne ta hango fari da shi tas, ba ƙaramin burge ta yayi ba, ta shiga binsa da gudu, ba ta yi aune ba sai ta ji ta yi karo da mutum. Da sauri ta ja da baya. Ba ki da hankali ne, ina kika bar idanuwanki da har za ki tare min hanyata, ta ji an faɗa da wata murya mai cike da isa da iko. Ɗagowa ta yi da sauri da son gane waye yake wannan muryar, yake magana kamar yana ƙirga lafazan shi. Carab idanunsu suka sarƙe da na juna. Wani ɗan saurayi ne da ka kalla za ka san bai fi shekara 15 ba. Juwairiya ta kafe shi da ido don tun da take ba ta taɓa ganin mai kyau irin wannan ba. A hankali ta fara fahimtar irin kallon ƙyama da ƙasƙancin da yake yi mata. Hakan ya sa ta shiga bin shigar shi da kallo. Sanye yake da kayan alfarma, kaya ne masu tsada, ga zinare ta ko'ina sai ƙyalli yake. Ta kalli yaron da ke kusa da shi, shi kuma ba zai wuce shekara 11 ba, shi ma ɗin cikin kayan alfarma yake. Ba kya ji na ne ya faɗa, ta yi saurin ja da baya kaɗan sannan ta ce, a tunanina dai mu biyu ne muke da laifi, tunda idan ni ba ni da ido, ai kai kana da shi, me yasa baka kauce min ba? Cike da tsantsar mamaki suke kallonta. Wace ce ita da har za ta ringa maida masa magana haka? Juyawa ya cike da fusata cikin ɗaga murya ya ce, wai ina sarkin lumbu ne? Sallama kana ina? Wa ya ce musu su ringa barin 'ya'yan bayi marasa galihu suna shigowa nan? Cikin sauri wani mutum ya zo ya zube a gabansa. Allah ya wuci zuciyar Yarima, a yi min afuwa, a yi min gafara. Na yi laifi, ka yafe min, ka yafe wa wannan bawan naka. Wanda aka kira da Yarima ya yamutsa fuska sannan ya kalli na gefensa. Hamza, me kake ganin za mu yi da su? Hamza ya taɓa baki kawai ya ce, mu kai ta ga Gimbiya, tunda dai kowa ya sani bayi ba su da ikon shigowa cikin lumbun takawa wato sarki. Ranka shi daɗe, a yi musu afuwa, suka ji an faɗa daga bayansu. A tare duk suka juyo suna kallon shi. Saurayi ne ɗan shekara 12, kyakkyawa ne sosai, riƙe da hannun 'yar budurwa da ba za ta wuce sa'ar Juwairiya ba. Yarima ya ɗaure fuska, saboda me za ka nema musu gafara Turaki? Turaki ya yi murmushi, saboda a tare muke da ita, kuyangar Zainaba ce. Hamza da Yarima suka ja tsaki sannan suka zo suka wuce ta gefen Juwairiya. Ta ɗago suka haɗa ido da Yarima ya banka mata harara. Ta bi shi da kallon mamaki har ya fice yana jin zafin halayenta a gare shi. Da sauri Juwairiya ta ƙarasa wajen su Turaki ta dukar da kai ta ce, na gode ranka shi daɗe. Da kallo ya fi fuskarta, daga ina kike? Don ban taɓa ganin ki a cikin masarautar nan ba. Rumfar bayi ta ba shi amsa ya jinjina kai. Zainabu ta kalli yayanta yaya Turaki. Ta ce ina son ta. Da sauri suka kalli Zainabu cike da mamakin furucinta. Turaki ya ce, Zainabu ke da kika ƙi amincewa da kowace baiwa. Zainabu ta yi murmushi sannan ta juya da gudu ta yi tafiyarta. Turaki ya juya ga Juwairiya da ta bi bayan Zainabu da kallo, ki yi gaggawar komawa inda kika fito don na lura ba ki gama fahimtar wasu dokokin masarautar nan ba. Yana gama faɗan haka ya ficewarsa. A sanyaye Juwairiya ta koma cikin rumfar bayi, gaba ɗaya ta ji ba ta da kwaɗayin sake fita. Don kuwa duk mutanen da take waje ba su da mutunci, ita kam zamanta a rumfar bayi ya fiye mata daɗi inda kowa yake da ‘yanci iri ɗaya. Ɗan sarki jikan sarki, ɗan sarkin da babu kamar shi ba, ɗan sarki mai jiran sarauta, a lafiya toron giwa.
Uwar soro ta ci gaba da yi wa Yarima Jalal kirari wanda ke ƙoƙarin shigewa falon mahaifiyar shi. Ko kallon inda take bai yi ba. Sai kawai hannu da ya ɗaga mata, fuskar nan tashi a tamke. Gimbiya Kilishi na zaune a kan kilisarta, ta sha gayu cikin kayan alfarma zinare ba a maganar shi. Ga bayi nan sai yi mata hidima suke yi. Hansai na gefenta riƙe da tiran kayan marmari kala-kala. Kilishi na kallon ɗan nata ta fahimci cewa ran shi a ɓace yake. Hansai ta kalla ta yi mata alama da su fice daga falon. Hansai ta miƙe sannan ta yi wa bayin da ke cikin falon magana a kan su fice. Kilishi ta kalle shi, Yarima lafiya? Yarima Jalal ya ɗauke kanshi gefe. Ta san ba zai yi mata magana ba, don haka sai ta kalli Hamza. Hamza, me ya faru da yayan naka? Hamza ya ja tsaki. Wai fa Umma. Nan da nan da ya kwashe ya faɗa mata komai. A fusace ta miƙe tana wuce. Wace baiwa ce da har take da wannan ikon a cikin gidan nan? Na maida wa Yarima magana. Dole ne na hukunta ta, dole ne na ta san matsayinta. Yarima ya miƙe da sauri. Kada ki damu Umma, na lura ma ba ta gama sanin matsayinta ba a cikin gidan nan shi yasa, kuma ba ta gama sanin dokokin gidan nan ba shi yasa. Kilishi ta ja tsaki ta ce dole ne ta fuskanci hukuncin abin da ta yi. Yarima ta riƙo hannunsa, kada Yarima ya riƙo hannunta ya ce kada ki damu Umma, ya sakar mata murmushi. Da ƙyar da suɗin goshi Yarima ya samu ya lallaɓa Kilishi ta haƙura. Da gudu Zainaba ta shiga makeken falon Fulani Diya da ke tsare tsaf-tsaf cikin kwalliya da gargajiya. Fulani Diya ce na zaune a kilisarta. Ga bayanta nan duk sun zagaye ta sai hidima suke mata. Ganin Zainabu ta shigo da gudu cike da murna ya sa ta faɗaɗa murmushi ta ce, Gimbiya yaya dai me ya faru ne haka kika shigo cikin murna? Laure da take gefen Fulani ta shiga faɗin, ‘yar sarki ɗiyar Fulani, wannan murna taki dole ta faranta wa dukkanin wanda ya kalli wannan kyakkyawar fuskar taki rai. Zainabu ta ce, Allah ko Laure? Laure ta ce, ƙwarai kuwa ranki shi daɗe. Fulani ta yi murmushi, me ya saka ki wannan farin ciki Zainaba? Ta zauna tana lanƙwashe ƙafafunta. Fulani na canja ra'ayina, ina so a yau ɗin nan ni ma a bani baiwata. Fulani ta kalli Laure cike da murna. Laure ta ce, yanda kika so ai haka za a yi gimbiyata. Laure ta miƙe da sauri ta yi waje. Cikin minti 10 sai ga ta da wasu 'yan matan bayi su biyar. Ta kalli Zainabu da ke kishingiɗe tana cin tufa. Ga su nan ki zaɓi wacce ta yi miki gimbiyata. Zainabu ta taɓe fuska sannan ta kalli Fulani. Umma duk bani son su. Fulani ta kalli Laure ta yi mata nuni da ta koma ta canjo wasu. Laure ta sake fita ta shigo da su. ‘Yan matan har su shida. Still Zainabu ta shagwaɓe ta ce su ma ba su yi mata ba. Laure cike da gajiya da wulaƙancin Zainabu ta fice, ta sake ɗauko wasu, don sai da ma ta zaɓo su sannan ta zo da su. Zainabu ta girgiza kai tana turo baki. Fulani ta sauke ajiyar zuciya don ba yau ba ne Zainabu ta fara wannan fitinar tata. To wai Zainabu wace irin baiwa ce kike so na baki ne haka? Ina tunanin sai dai a kai ki can kasuwar bayi ki siyo da kanki. Zainabu ta yi saurin cewa a'a, a rumfar bayi za ku kai ni dai Umma. Cike da mamakin bayin da ke wajen suke kallon ta don kuwa babban ƙasƙanci ne a ce jinin sarauta ya shiga rumfar bayi. Kina da hankali kuwa? Fulani ta faɗi cike da ɗaga murya. Zainabu ta turo baki ta ce, ni Umma wacce nake so tana can a rumfar bayi. Laure ta haɗiye yawu amma sanin kuma Juwairiya ba ta fita ko'ina. Da wuya ne a san da ita a cikin masarautar ma. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta ce ranki shi daɗe, wace ce ita yanzun nan a kawo miki ita? Zainabu ta langaɓar da kai sannan ta ce, wata yarinya ce kamar ni haka. Laure ta ji ƙafafunta sun yi sanyi. Fulani ta ce, me kike faɗa haka? Kin taɓa jin a rumfar bayi akwai yara ne? Zainabu ta ce wallahi Umma da bakinta ta ce mana a rumfar bayi take. Kuma ki tambayi yaya ma. Fulani za ta yi magana suka ji ana sanar da shigowar Turaki. Sai da ya zauna ya gaisar da Fulani sannan ta ce, Wai Turaki, wane shirme ne Zainaba ke faɗa? Ta ce min akwai yarinya baiwa da take rumfar bayi kuma ita take so a matsayin baiwarta. Laure ta cije baki. A ina Zainaba ta gano Juwairiya kuma? Turaki ya kalli Zainaba, ke dama da gaske kike? Zainaba ta gyaɗa kai, ta ce ni ita nake so ta zama baiwa ta zama baiwata. Ya kalli Fulani, eh mun haɗu da wata yarinya ɗazu ta ce mana a rumfar bayi take. Fulani cike da tsananin mamaki ta kalli Laure, wai haka? Laure ta ƙaƙalo murmushi. Nan dai ta hau kame-kame, tana cewa eh an yi haka, akwai ɗiyar Hansai ina tunanin ita ce suka gani ɗin. Fulani ta ce cike da ƙasaita a kawo min ita nan. Laure ta miƙe da sauri ta ce to ranki ya daɗe. Laure na fita ta shiga buga sauri ba ta zarce ko'ina ba sai sashen Gimbiya Kilishi. Ta tsaye tana tunanin yadda za ta samu magana da Hansai. Can ta hango wata baiwa ta fito da tire a hannunta. Laure ta tare ta da sauri. Ke yi min magana da Hansai ki ce mata ina mata magana ne, ina cikin gaggawa. Laure na nan a jingine daga kango sai ga Hansai kamar an jefo ta. Ta kalli Laure ta ce, ya aka yi ne Laure? Laure ta ce ina jakadiya. Hansai ta ce tana can fadar mai martaba. Laure ta ja numfashi sannan ta sanar ma Hansai yadda ake ciki. Hansai ta dafa ƙirji yau mun shiga uku. Yaushe Juwairiya ta fita daga rumfar bayi? Laure ta ce ba wannan ba yanzu, ya za mu yi don Fulani ta nemi da na kawo ta yanzu yanzun nan. Hansai ta ce a gaskiya ba na son Juwairiya ko kaɗan ta yi irin wannan rayuwar da muke ciki. Hansai ta ce a gaskiya ba na son Juwairiya ko kaɗan ta yi rayuwa irin wacce muke ciki. Ba mu san asalinta ba, ba mu san daga wace duniyar ta fito ba, amma Laure wallahi ba na son ganin Juwairiya cikin damuwa ko kaɗan, kuma kin san halinta ƙwarai ba ta ji. Kar ta je ta yi wani laifin. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Laure ta dafa ta ta ce, bari na saka wani bafadan ya yi mana kiran jakadiya sai mu san na yi. Cikin tashin hankali jakadiya ta ƙaraso wajensu. Lafiya na ji kira haka? Shamaki yake sanar min cewa ana nema na a bayan kun san yau ina fada, da ƙyar na samu waziri ya yi min alfarmar tahowa. Hansai na hawaye ta sanar mata da komai. Jakadiya ta ja numfashi, to me a ciki? Dole ne kun san wata rana hakan za ta faru. Laure ta ce, bari dai na je na kai ta wajen Fulani, na san dole a gobe za ta fara aikinta na bauta. Laure ce ta shigo rumfar bayi can ta hango Juwairiya tana ta tsalle-tsalle tana zolayar Dubu da ke zaune tana linke kaya. Laure ce ta ƙarasa ta zauna kusa da Dubu tana sanar mata umarnin Fulani na son ganin Juwairiya. Dubu ta gyara zamanta tana murmushin murna don ita kam a ta hannun damar Fulani ce sosai, sam ba ta son komai da ya danganci Gimbiya Kilishi. Ta ce Allahu Akbar, ai Zainaba ba kaɗan ta biyo mahaifiyarta Fulani ba, na tabbatar Juwairiya za ta ji daɗin zama da ita. Laure ta ce sannan ta ce ta kamo hannun Juwairiya. Juwairiya ta ce Gwaggo Laure ina za mu je? Laure ta ce ba dai ke yawo ba, ai ga shi nan kin jawo wa kanki aikin bauta. A ƙofar sashen Fulani aka yi musu iso. Laure ta ja hannun Juwairiya da ke ta kalle-kalle suka shiga ciki. Baki sosai Juwairiya ta buɗe ganin kyau da tsarin falon. Can ta hango Fulani a kince a kan kilisarta. Ta yi ƙasa da kanta, Zainabu ce ta miƙe tana faɗin ita ce wannan Umma kin ganta nan. Fulani ta yi murmushi. Tana kallon Juwairiya a ranta ta ce, yarinya kyakkyawa. Ta kalli Laure, to kin ji Laure, ita Zainaba take so a matsayin kuyangarta, don haka daga gobe za ta fara yi wa Zainaba hidima. Juwairiya ta yi saurin kallon Zainaba da ke kallon ta ɗauke da murmushi. Sannan ta kalli Turaki da ke zaune yana sauraron su. Laure ta ce an gama ran Fulani ya daɗe. Zainaba ta kalli Juwairiya sai mun haɗu gobe ko? Juwairiya ta gyaɗa kai sannan suka juya suka fice. A daren ranar raba dare su Jakadiya da Laure da Hansai suka yi suna fahimtar da Juwairiya yanayin rayuwar da za ta shiga. Suka fara da gaya mata matsayin da take, ke ba kowa ba ce face baiwa, yanzu Gimbiya Zainaba ita ce uwar ɗakinki wacce za ki dinga yi wa hidima. Komai take so shi za ki yi mata babu gardama, ko me ta ce dole ki amince da shi, duk abin da take so shi za ki so, Duk abin da ba ta so kuma kada ki yi, ki guji ɓata mata rai. Ko me za ki yi sai kin nemi izininta, ki bauta mata don a halin yanzu rayuwarki kamar tana hannunta ne. Juwairiya ta ji abin bambara kwai da shi, wai namiji da suna Hajara. Ta ce amma Umma jakadiya rayuwata tana ga Allah ne fa, ba a hannun wata ba. Laure ta ce haka ne, amma rayuwarki da za ki yi a wannan masarautar tana hannun Gimbiya Zainaba ne. Don a kowane lokaci za ta iya ɓatar da ke. Juwairiya ta tsorata sosai. Jakadiya ta shiga nuna mata yadda duk za ta yi ta kula da Gimbiya Zainaba, duk wata hidima da ake yi wa 'ya'yan sarauta an koyar da ita. Sai cikin dare sosai suka samu rintsawa saboda tambayoyi da Juwairiya ta rufe su da shi. Washegari da sassafe Hansaici ta shirya Juwairiya cikin irin shiga tasu ta bayi. Kaya ne irin na saƙi, riga da zani. Bulu kala ne kayan Fulani. Laure ta shigo ta ja hannunta suka fice. Tafiya suke yi, Juwairiya na ta kalle-kalle tana tsalle-tsallenta cike da nishaɗi. Can ta hango wani yaro ɗauke da kwando a kansa, a ciki kuwa su mangwaro ne da gwaiba, ga shi tana son mugun shan mangwaro. Nan ta ƙura mai ido tana tafiya tana waiwaye-waiwayensa. Yana ɗago kai ya hango ta, ganin yadda take bin kwandon da ke kansa da kallo, sai ta ba shi dariya har sai da ya ɗan murmusa. Laure ce ta haɗu da wata baiwa suka tsaya gaisawa. Juwairiya ta tsaya tana tunanin irin girman masarautar. Da sun sha tafiya sosai, ga gine-gine masu yawa, ga shukoki masu ƙayatarwa. Karɓi ta ji an ce mata daga bayanta, ta yi saurin juyowa. Suka yi ido huɗu da wannan yaron yana miƙa mata mangwaro biyu. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta kalle shi ta saki wani irin murmushin murna. Ji ta yi Laure ta ce, "Mu je Juwairiya." Da sauri ta amshe mangwaron ta furta na gode, da sauri ta yi gaba. Suna isa sashen Zainabu aka yi musu iso a ciki. Zainabu na hakince a zaune ana yi mata fifita. Juwairiya ta saki baki ganin kyawun ɗakin ya burge ta sosai. Zainabu ta saki fuska sannan ta ce, "Wai ya sunanki ne?" Sauke kanta ta yi ƙasa tuna yadda maganar da aka gaya mata jiya suka ce banda haɗa ido da uwar ɗaki. A sanyaye ta ce, "Sunana Juwairiya." Zainabu ta ce, "To mu je makewayi don ina son na yi wanka na yanzu." Juwairiya ta yi saurin kallon Laure. Laure ta gyaɗa kai sannan ta ce ta je kusa da ita ta ce, "Kada ki manta da maganar mu ta jiya." Tana gama faɗin haka ta yi gaba. Juwairiya kanta a ƙasa ta ce, "Ina ne ban ɗakin ranki shi daɗe?" Zainabu ta ɗan murmusa sannan ta kalli baiwar da ke kusa da ita tana mata fifita ta ce, "Kai ta ban ɗakin sannan ki nuna mata yadda nake son ruwan wanka na." To ranki shi daɗe. Ta miƙe haɗe da kiran Juwairiya suka shiga wata ƙofa da ta sada su da wani makeken toilet, sai ƙanshin sabulai yake yi. Ga wani bahon wanka nan silba a ciki. Baiwar ta kalli Juwairiya ta ce, "Kin gani, ruwan zafi kaɗan za ki saka, don Zainabu ba ta son ruwan wankanta ya fi zafi. Idan ya yi ɗumi ma ya isa." Ta ɗauko wasu ganyayyaki masu fitar da wani sanyin ƙamshi. Ta sa hannu ta damƙa kaɗan ta ce, "Kin ga haka?" Juwairiya ta gyaɗa kai. "To haka za ki dinga sakawa duk lokacin da za ki haɗa mata ruwan wanka." Juwairiya duk ta fahimta don kuwa akwai ta da kaifin basira. Sai da ta taimaka wa Zainabu ta cire kayanta sannan suka shiga banɗakin. Zainabu ta shige cikin bahon wanka da ‘yar shimin da ke jikinta ta kalli Juwairiya ta ce, "Cuɗa min bayana." Juwairiya ta ɗauko soso mai taushi ta zo ta fara cuɗa mata bayanta a hankali saboda dai an sanar mata yadda ake yi. Sai da Zainabu ta wanku sosai sannan suka dawo ɗaki. Ta kalli Juwairiya ta ce, "Ɗauko min wancan akushin." Ta ɗauko ta zo gabanta ta ajiye. Zainabu ta buɗe kayan kwalliyarta ne a ciki. Ta kalli Juwairiya, "Miƙo min jan bakin can." Juwairiya ta yi sakatu tana kallonta don ba ta ma san menene shi jan bakin ba. Zainabu ta ji shiru ta ce, "La ba ki san shi ba ne?" Ta gyaɗa kai tana faɗin, "Allah ya huci zuciyarki ranki ya daɗe. Ba ni da masaniyar me kike buƙata. Idan har ranki ya Ya daɗe ba za ta damu ba, ina so ta ganar da ni menene shi. Zainabu ta yi dariya sannan ta ɗauko jan bakin da kwalli da mai da hoda duk ta nuna mata su, sannan ta tsara 'yar kwalliyarta da kanta. Juwairiya cike da mamaki take kallonta, ta saki baki ganin yadda Zainabu ta yi kyau abinta. Sai da ta taimaka mata ta saka kaya sannan suka dawo cikin falo. Cikinta ne ya hau rurin yunwa ganin irin kayan marmarin da aka jere a gaban Zainaba, tana ci tana wani yatsuni. Tunawa ta da mangwaron da ɗazu ta ajiye a kan taga lokacin shigowarsu. Ta durƙusar da kai ƙasa, "Ranki shi daɗe, zan iya fita yanzu yanzun nan zan dawo." Zainaba ta kalle ta da mamaki ta ce, "Ina za ki je?" Juwairiya ta ɗan dafa cikinta sannan ta ce, "Wata ajiya ne a waje ne zan ɗauko." Zainabu ta gyaɗa kai ta ce, "Za ki iya tafiya." Da gudu ta fito neman mangwaronta ko za ta gansu inda ta ajiye su ɗin. Cikin murna ta ɗauka ta shiga shan sa kamar an aiko ta, duk ta yi kace-kace da bakinta. "Ashe ke ƙazama ce?" Ta ji an faɗa daga gefenta. Da sauri take kallon wajen. Turaki ne ta gani da bawansa a bayansa. Ta ɗan siɗe hannunta sannan ta yi ƙasa da kai, "Barka da zuwa ranka ya daɗe." Cike da mamaki yake binta da kallo, wato yanzu ta fara sanin dokokin gidan kenan. "Yauwa" kawai ya faɗa sannan ya shige wajen ƙanwar shi. Yana shiga Zainabu ta miƙe cike da murna ta ce, "Yaya, ashe za ka zo." Ya ɗan ɗaura fuska, "Me na kira na da sassafen nan haka?" Zainabu ta shagwaɓe fuska, "Dama fa zan tuna maka ne, yau nake so mu je na hau doki ni ma." Turaki ya numfasa, "Wato ba za ki bar wannan zancen ba ko?" Ɗaura fuska ta yi, "Amma ai har Fulani ta faɗa ta na faɗawa kuma ta amince, ta ce na je ko?" Turaki ya girgiza kai, sanin halin kafiya irin na Zainaba. Juwairiya ce ta shigo kamar munafuka sai goge bakinta take yi. Zainaba ta kalle ta ta ce, "Ki shirya za mu je hawan doki." Juwairiya ta ce, "To ranki ya daɗe." Tsaye suke a cikin wajen ajiyar dawakan sarki. Zainaba sai zumuɗi take yi. Ta kalli bawan da ke tsaye a wajen ta ce, "Wancan dokin nake so na hau." Ta nuna wani farin doki da ya ji kayan ado sosai. Zubewa a ƙasa bawan ya ce, "Ki yi min rai ranki shi daɗe. Wannan dokin musamman Yarima ya sa aka shirya masa shi yau ɗin nan." Zainabu a take ta ɗaura fuska ta kalli Turaki da ke gefenta. "Yaya, ka ji wai Yaya Jalal ne," ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Turaki ya ce, "Ki yi haƙuri ki zaɓi wani mana." Zainabu ta zumburo baki za ta yi magana suka hango Yarima yana tahowa cikin ƙasaitarsa. Bayi na biye da shi a baya. Yana ƙarasowa wajen duk suka tsaya kallon shi. Bayin da ke wajen kuwa suka zube suna kwasar gaisuwa. Bai ko kallon inda suke ba, inda su Turaki ke tsaye bai yi ba. Idanunsa ne suka sauka a kan Juwairiya da ke tsaye a bayan Zainaba. Ba ta da ko niyyar duƙawa ta gaishe shi. "Ke," ya faɗa cikin tsawa yana yatsuna fuska. Juwairiya ta ɗago suka haɗa ido, ɗauke kansa ya yi. "Na lura har yanzu ba ki san matsayinki ba ko?" Sake dukar da kanta ta yi ta ce, "Barka da fitowa ranka shi daɗe." Yarima ya taɓa baki sannan ya mai da kallon su kansu Turaki. Zainabu ta ɗaura fuska, Allah ya gani ba ta son girman kai da isa irin na da Jalal yake yi. "Lafiya?" Yarima ya faɗa yana musu kallon kallon me kuke a nan? Turaki ya murmusa ya ce, "Babu komai, dama wucewa muka zo yi." Yarima ya taɓa baki ya ƙarasa wajen dokin sa, wani bawa ya taimaka masa ya haye sama abin shi. Zainabu kuwa ta banka wa Turaki harara sannan ta juya a fusace ta yi gaba. Juwairiya ta yi saurin bin bayanta. Fulani ce a zaune a saman kilisarta. Laura na yi mata tausar ƙafa suka shigo bayan an yi musu iso. Zainabu ta faɗa jikin Fulani tana kukan shagwaɓa. "Fulani, wai me yasa a gidan nan ne aka fi girmama su Umma babba, wato Gimbiya Kilishi kenan, da su Yaya Yarima a kanmu? Na ga ai mu ma babanmu ɗaya ɗaya da su ko? Tunda duk mai martaba ne ya haife mu." Fulani ta sa hannu ta ɗago fuskarta da ta fara jiƙewa da ruwan hawaye.
Girgiza mata kai ta yi, "Zainabu, na sha faɗa miki ke jinin sarauta ce, ba a san mu da zubar da hawaye haka ba, ƙasƙanci ne a gare mu." Zainabu ta goge fuskarta, "To Umma, na daina." Juwairiya da ke tsaye. Juwairiya da take tsaye Fulani ta kalla, sai ta juyo da kallonta zuwa Zainaba, sannan ta mai da kallonta ta ce, "Ya baiwar taki?" Zainaba ta yi murmushi, "Tana kula da ni sosai Umma, sannan ta iya aikinta, tana da ƙoƙari." Laure da ke zaune ta saki numfashi. Sai da daddare bayan uwar ɗakin tata ta samu barci sannan a gajiye ta fito daga sashinta tana hamma, cike da gajiya don Zainabu akwai shegen son yawo. Tafiya take yi cikin duhu sai ɗan hasken farin wata da ke haska mata hanya kaɗan. Maganganu ta fara juyowa a tsorace ta shiga kalle-kalle. Can ta hango inuwar mutane guda biyu da ke can wani lungu. Da sauri ta ƙara wa tafiyar tata sauri. Amma me sai ta ji kamar muryar Talatu, wata sabuwar baiwa da aka kawo shekaran jiya. A hankali ta shiga laɓewa tana ƙarasawa wajen duk da zuciyarta cike take da tsoro. Zaro ido ta yi ta dafa ƙirjinta ganin wani ƙaton gardi yana neman yage rigar da ke jikin Talatu. Sai fusgewa take yi amma ina ya fi ƙarfinta. Juwairiya ta rasa yadda za ta yi, ga shi mutumin ya juya baya. Sai dai tufafinsa kawai take gani da jikinsa, ya nuna mata ɗan gidan masu da shi ne. Har ta juya za ta wuce sai kuma ta tuna maganar mahaifiyarta inda take ce mata idan har ta ga mutum cikin buƙatar taimako to lallai ta taimaka mishi. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta yi saurin ƙarasawa wajen wasu batawa da ke tsaron ƙofar babban zaure. "Don Allah ku taimaka min, wata baiwa Allah na cikin neman taimakonku." Da sauri suka bi bayanta, sai dai suna kawowa wajen suka ja da baya suka tsaya. Juwairiya ta kalle su, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yarinya, ki yi haƙuri, amma nan ba huruminmu ba ne. Ke ma ɗin idan har kina son rayuwarki ta yi tsawo a cikin masarautar nan, to ki kama hanyar gabanki." Juwairiya na kallon su suka fice. Ta dafe kanta, yau ta shiga uku, yanzu ya za ta yi kenan? Dabara ce ta zo mata, sai da ta ji saitin inda suke har mutumin ya yi nasarar kwantar da Talatu a ƙasa. Ta ɗaga murya sosai tana faɗin, "Talatu, Talatu, wai ina kika shiga ne haka?" Jin an ambaci sunan Talatu kuma tabbas wajen da suke ne aka nufo. Sai ya miƙe da sauri ya bar wajen. Da sauri Juwairiya ta ƙarasa wajen tana kallon Talatu da ke kuka kamar ranta zai fita. Ta sa hannu ta ɗago ta tana rarrashinta. Suna shiga rumfar bayi, an sai da Dubu da ke zaune a gaban wuta suka yi kansu. "Lafiya Juwairiya, ina kika tsaya ne haka?" Juwairiya ta kalli Talatu da ke bayanta tana goge ƙwallar baƙin ciki. Umma dama ta sanar musu komai. Nan matan bayan suka yi kan Talatu cike da tausayawa suka shiga tambayarta ko ya yi sa'ar yi mata abin da ya niyya. Ta girgiza musu kai. Nan aka shiga hamdala don kuwa a wajen su bayi sun daɗe suna fuskantar irin waɗannan ƙalubalen sosai. A yi musu fyaɗe a banzantar da su kamar kayan wanki. Lamarin nan ba ƙaramin tashin hankalin Hansai ya yi ba. Ta jawo Juwairiya har ɗaki, ta tsaya tana ƙarewa jikinta kallo daga sama har ƙasa. Yarinya 'yar shekara 10 amma duk halittun girma sun fara bayyanar mata. Ba ta so ko kaɗan a ɓata rayuwar ɗiyarta, don kuwa a yanzu ji take yi Juwairiya kyauta ce daga Allah a gare su. "Ki zauna ki jira ni, ga abincinki can a cikin can, kin ji?" Hansai na fita Juwairiya ta jawo kwanon ɗan China tana ƙare ma tuwon dawar da ke gabanta kallo. Ta tuna da irin abincin da Zainaba ta gama ci ɗazun nan, dafaffiyar kaza ce, miyar naman shanu ne, dambu da yaji zogale da kayan lambu, ga jus nan ga inibi da aka matse shi, aka saka mazarƙwaila a ciki. Ta girgiza kanta da sauri don ganin ta fara haɗiyar yawu. Oh, dama haka rayuwa take? Ta saka hannu ta fara kai wa tuwon nan tana loma. Hansai a ɗakin Jakadiya ta shiga, suna zaune da Laure suna ‘yar hirarsu. Hansai ta zauna tana saka tagumi. Jakadiya ta ce, "Lafiya kuwa Hansa'u?"
Hansai ta kalle su, ni fa hankalina a tashe yake, wallahi kun fi kowa sanin irin rayuwar da bayi mata suke fuskanta a wannan masarautar. Ina tsoron wani abu ya faru da Juwairiya, ganin yadda yanzu kowane dare ake samun matsalar fyaɗen nan. Laure ta ce, to yanzu ya za mu yi, don wannan yarinyar Juwairiya da gani ba ƙaramar mace za a yi ba. Jakadiya ta ce, ni ma wallahi ina cikin wannan tunanin, amma meye abin yi? Hansai ta ce ga shawara, duk suka kalle ta. Ta ce wannan ai mafitanmu ba komai ba ce, tabo ne kawai. Duk suka kalle ta suka tambaye ta cike da rashin fahimtar abin da take nufi. Hansai ta murmusa ta ce tabo za mu yi wa fuskarta, don babu abin da maza suka fi ƙyamata kamar tabo a jikin mace. Duk wani basarake ko mai mulki da dukiya babu abin da ke saka shi ƙyamatar mace kamar tabo. Laure ta kwashe da dariya kuma ta ce haka ne fa, don ko kaɗan idan bayan da ke kula da su ko sadaka ce suka samu wani ɗan tabo ko ƙonewa a jikinsu, to fa a ranar ake canja musu ita. Jakadiya ta ce wannan haka ne. Hansai ta miƙe ta ce ku zo mu je. Juwairiya na faman suɗa kwanonta suka shigo. Ta gaida su tana faɗin, Gwaggo Laure, ina alƙawarina yake? Laure ta ce ke fa 'yar nan ba ki mantuwa. Hansai ce ta zauna a kusa da ita ta ce Juwairiya, kina ji na? Bayani sosai suka yi mata, a tsorace ta ce Umma na, kada ki damu, zan yi ƙoƙarin riƙe mutuncina insha Allah. Jakadiya ta fita ta dawo da wani tire ta ajiye a gaban Juwairiya. Laure ta taso don ita kan gwana ce sosai wajen harkar kwalliya. Nan da nan a masarautar ita ta yi fice wajen yi wa matan sarki kwalliya ta fitar kunya. Wasu abubuwa na ga ta haɗa sannan ta riƙo kyakkyawar fuskar Juwairiya. Cikin minti 10 ta kammala sannan ta kalli Hansai ta ce ya kuka gani? Buɗe baki suka yi su duka, don kuwa duk wanda zai kalli fuskar Juwairiya sai ya yi tunanin ƙonewa a ɓarin fuskar ta ta yi. Murmushi suka yi cike da farin ciki, jakadiya ta miƙo mata wasu kaya ta amsa tana kallon su. Kaya ne manya, manya-manya, don sai a saka irinta guda biyu a ciki. Daga yanzu wannan su ne suturinki, kina ji? Juwairiya ta gyaɗa kai. Alhamdulillah, a nan zan dakata. Sai kuma mun haɗu a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi kashi na biyu.